A watan Disamban da ta gabata, jaridar Jafar Jafar ɗan Bankada ta bankaɗo yadda wasu ke zuwa sayo digiri ɗan kwatano a Benin da Togo. Ashe bayan motoci, har digiri ana samu fairly used daga Kwatano da ƙasar Togo. Wato a lokacin da ake kashe kuɗaɗe sannan a kwashe shekaru 4 ko 5 ko ma 6 ana haɗa digiri a Najeriya, a ƙasar Togo da Benin a cikin watanni 2 da 'yan kuɗin ka kalilan ana iya haɗo digiri. Ba kuma digirin farko ba, ana ma siyar da masters har ma da PhD a farashi mai sauƙi. Sannan bayan zama a gida ba tare da ya taɓa kallon siffan makarantar ba, zaɓi biyu ne ga mai ciniki: cash ne ko transfer. A cewar gwamnatin Najeriya, daga 2017 zuwa yau akwai masu digiri fairly used a Najeriya sama da 21,000. To a yanzu dai ta faru ta ƙare, don kuwa Tinubu ya ce ya haramta amfani da digiri fairly used a Najeriya. Har ma ministan ilimi Tahir Mamman ya fito ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba mai digirin wata 2 ya fito yana haɗa kafaɗa da mai digirin Najeriya original na shekaru 4 ko 5 ko ma 6. Sannan tuni Tinubu ya ba da umarnin cewa hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya su zakulo tare da yi ma masu digiri ɗan kwatano korar kare. Sai dai yayin da wasu ke cewa hakan ya dace, wasu kuma na cewa Menene ra'ayinku? Mu haɗu a comment section.